Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Words. A wannan darasin zan yi magana ne akan sell. Idan aka ce sell, ana nufin sayarwa. Idan na ce "I will sell this car", ina nufin zan sai da wannan motar. Idan kuma na ce "I must sell this car", ina nufin dole na sai da wannan motar. Idan kuma na ce "I should sell this car", ina nufin ya kamata na sai da wannan mota. They can sell this car. Za su iya sai da wannan mota. Idan aka ce not for sale, ana nufin ba na sayarwa ba. Kada ka zo ka ga sell ka ce za ka karanta shi a matsayin sale. Kamar yadda muka koyar a darasin koyon karatun Turanci, muka ce idan ka zo ka samu irin wannan, za ka ce masa sell. A wancan darasin za ka koyi yadda za ka kira waɗannan kalamai, ko kuma mun koyar da yanayin yadda za ka riƙa karanta kalamai, kuma ya zama na ka karanta su ko zan in ce 70% na kana da garanti a kan yadda ka karanta su ɗin haka ake kiransu. Idan na ce sell, ina nufin sayar. Ma'ana idan na ce "Go and sell this car", je ka sai da wannan mota. Idan kuma na ce "This car is not for sale", wannan motan ba na sayarwa ba. Idan mun duba da kyau, ba na sayarwa ba shine za mu yi amfani da sell irin wannan mai sale. Idan kuma ina so in ba da umarni, zan yi amfani ne da sell. Shine na ba da umarni ko kuma in ce na abun da za a zo a yi a gaba. Selling yana nufin sayarwa. I am selling cars. Ina saida motoci. Ma'ana I am selling cars. Ina saida motoci. I am not selling cars. Ba na saida motoci. Zan iya yi da tambaya sai in ce "Are you selling cars?" Shin kana saida motoci ne? Ko kina saida motoci ne? Ko ku maza da mata a haɗe. Haka kuma zan ce "Is he selling cars?" Shin yana saida motoci ne? Da sauransu. Idan ka fahimce ni da kyau, ka ba da misali waɗanda ban bayar a cikin wannan darasi ba. Da wannan ne na ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.